Guzurin ɗalibai, shiri da ke tattauna muhimman batutuwa kan hanyoyin neman ilimi da aiki da shi domin amfanar ɗalibai, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum muna cikin darasi ne mai taken guzurin ɗalibai. Wannan darasi mun kwararo wani maudu'i mai suna guzurin ɗaliban shi kansa, kuma har ma muna cikin marhala ta uku mai suna alaƙar ɗalibi da malami, ita ma mun ci ƙarfinta. Tunda mun yi bayani akan yadda alaƙa ya kamata ta kasance da kuma sanin darajar malami, mun kawo wasu dalilai da ke sa a rena malami, kuma mun kore dalilan nan mun sassoke su. To sannan kuma abu na ƙarshe da za mu yi jawabi a kai a cikin wannan shiri shine amfanin girmama malami. Amfanin girmama malami. To da yawa ɗalibi zai ta jin ana cewa a girmama malami, a girmama malami, a girmama malami. To amma menene amfanin hakan a karan kansa? Yana da kyau ɗalibi ya sani. To girmama malami yana da amfani ne, shi ma za mu kalli abin ta sigogi guda biyu. Siga ta farko aka ce ta ɓangaren abin da malamin zai yi, ta biyu kuma aka ce ta ɓangaren abin da ilimin zai yi. To ta hanyoyi biyun nan girmama malami zai yi amfani ga ɗalibi. To abin da ɗalibi ya kamata ya fara sani shine girmama malami kusan ba ma shi da wani amfani ga shi kanshi malamin karan kansa, sai dai ga kai ɗalibin, saboda kai kake so ka sami ilimin. Shi malami ya riga ya samu, walau ka girmama shi ko kar ka girmama shi, a karan kansa idan ka girmama shi ba zai ƙara ƙiba ba, kuɗi a aljihunsa ba zai ƙaru ba, wannan duk ba zai shafi tuwon da zai ci ba da sauransu. Amma me yake shafa? Kai zai shafe ka ta sigar yaya za ka sami ilimin. To ta fuska ta farko da muka ce ta ɓangaren abin da malamin zai yi. To idan ɗalibi yana girmama malami, zai kasance malamin nan ya fi samun ƙwarin gwiwar ƙara fahimtar da shi abubuwa, ƙara ci gaba da yi masa karatun, ƙara zagewa wajen koyar da shi. Me yasa? Idan ɗalibi ya nuna yana darasta abin, malami zai ga cewa da kyau ya ci gaba da yi masa, sai da ƙwazonsa ma zai nuna. Idan yana girmama malami, lalle idan malamin ya ce da yi bitar karatu, na baka aikin gida, wata jinga ce ka je ka yo, zai yo. A'a, sannan malamin ya zo ba zai riƙa surutu yana mai hayaniya ba, ba zai riƙa a ce abu ya riƙa tsaki ba ko ya riƙa ƙunƙuni da sauransu. Yadda zai gaishe da malamin ya ladabi ya waye duka wannan, domin shi a karan kansa idan ya ji wannan girma da nauyin malamin, shi ya masa amfani. Ko malami in ya ga ɗalibi wannan zai fi samun sakewa cewa ɗalibi ya ba abu muhimmanci, sai aka barin ta yi masa karatun da bai so ya ma shi hannun ba ma zai ƙara ya ƙara ƙarawa a kai. Irin bayani da wataƙila zai ƙara ma amfani da fahimtar abin, malamin zai fi samun kwanciyar hankali ta yi ma. Kada malami ya ji shi kamar a kan kaya yake yayin da yake koyar da kai. Allah Allah yake ya ma gama ya rabu da kai saboda ba ka girmamawa, ko kuma 'yan ajinku ba sa girmamawa, ko 'yan makarantarku ba sa girmamawa. Lalle da ɗalibai za su ɗauki wannan ɗabi'a ta girmama malami, su riƙa ladabi da biyayya, su nuna masa cewa sun fahimci yana daraja, zai samu wannan sa'ida kuma za su samu abin nan. Kamar yadda wani malami yake cewa innal mu'allima wa tabiba kilahuma lam yansihani idahuma lam yukrama. Lalle malami da likita su biyun nan kuma ba sa yin nasiha idan ba a girmama su ba. Yace fasbir li da'ika in jafauta tabibahu, saboda haka yi haƙuri da cutarka idan ka rena likitansa. Wa quna bi jahlika in jafauta mu'allima, kuma ka je ka wadatu da jahilcinka idan ka rena malami. Kaga idan ka girmama malami shine zai fi jin daɗin ya ma nasiha, ya baka shawara, ya ma jawabi, ya ma karatun ta sigar da zai ma amfani. Ma rena malamai da wulaƙanta su da aibata su da zagin su yana ƙara kore, za ga a karan kanshi ma yanzu wanda yake da alaƙa da ilimi, mutane da yawa suna ɗaukar shi ba komai ba komai ba ne ba. Shi ne mafi ƙarshen wanda za a girmama, sai an fara duba waye mai kuɗi, waye gaye, waye mai ɗaukaka, waye kaza, waye kaza, kafin a fara tunanin waye mai ilimi, waye nagartacce wanda yake gaya al'umma abin da ya kamata su yi, ko kuma wanda shi a karan kansa ma yake aikata abin da ya dace.
Za ga ana samun irin waɗannan matsaloli wanda a ƙa'ida kuskure ne, kuma su suke ƙara sa mu muna shiga cikin taɓarɓarewa. Me yasa? Waɗanda za su ɗora mu akan hanya su gaya mana gaskiya, tun daga yarinta ɗalibai sun koyi ɗabi'ar su rena su. Tun daga makaranta ce da yaro yana shekara 5 ne, 9 ne, yana naziri ne, firamare ko sakandare, ya rena malaminsa, na islamiyyar su ya rena shi, na tafis ɗinsu ya rena shi, almajiri ya rena malaminsa na makarantar allo. To ya za a zauna lafiya? Wanda suke nuna gaskiya, suke ɗora jama'a akan hanya, an rena su, ya za a zauna lafiya? Shi yasa Ahmadu Shauki a cikin waƙarsa ta Mu'allim yake cewa: ya ardu muthfaqada al-muallimu nafsahu baina ash-shumusi wa baina sharqiki hila. Ya ke ƙasa, tun lokacin da malami ya ɓoye kansa, to tsakankanin gabashi da yammacinki ake ta samun rikici. Da habal ladina hamu haqiqata ilmihim, waɗanda suka riƙe haƙiƙa iliminsu sun tafi, wastaqdamu fiha al'azaba wa bila, kuma sun azabta a cikin wannan ƙasa, azaba da shan wahala, sun azabta. Fi alamin sahibal hayata muqayyadan, a duniya sai aka wayi gari rayuwa ta zama to kuntatacciya, bil fardi makhzuman bihi maglula. A ɗaiɗaice kuma sai mutum ya kasance a cikin kunci, kamar a ɗaure a kulle, saboda an wulaƙanta masu ilimi. To ilimin sai zama na babu ragowarsa, babu albarkarsa. Wanda za su yi maganar aji ba a ganin darajarsu, an wulaƙanta su, an tozarta su, an azabtar da su. To yanzu kafin samun malamin ma wahala yake yi. Samun malami, ana neman a samu malamai na ƙwarai, sai zamana na ƙwaran ma da yawa nagartattun malaman suna ƙarewa. In mutum ya taso da fikira da ilimi, in ka ce me kake burin ka zama, sai dai ce ma likita, injiniya, ba zai ce ma malami ba. Ilimin su sai dai aiki ta can. Waɗanda su ne tara gutsa ilimin su gashi nan baina baina, su ƙare a malamai, yanzu su ake maleji. To su ma yanzu waɗannan ɗin wahala ake, kowa so yake rabu da malanta saboda an raina malami. Nuna masa raini ake cewa shi ba komai ba ne. Yanzu ka je makaranta ko firamare ko sakandare ko gaba da sakandare, kai tambaya waye yake so ya zama malami, kaga wanda zai ɗaga ma hannu. Kai ko waɗanda suka zama malaman a yanzu, ka zo ka ce musu waye yake jin daɗin harkarsa ta malanta, ka ji waɗanda za su yi ma magana. Akwai waɗanda su da za su samu rayuwa, su samu rufin asiri da kwanciyar hankali, za su iya dawwamar da rayuwarsu suna koyarwa, sun fi jin daɗin ta. Amma su ma ana sare musu gwiwa, suna rabuwa da ita. To kaga ya kasance babu su, zai zama na kullum ilimi yana taɓarɓarewa kenan, al'umma ba ta da wata madosa, ba ta da mafuskanta, saboda an wulaƙanta malami, ba a nuna masa yana da daraja ba. Kaga dole a riƙa samun matsala, sai an tsaya akan hanya ne ake samun nasara. Kuma malami shi yake sa a hau kan hanya. Kamar da Allah yake cewa wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da a ce sun tsaya akan hanya, to lalle da za mu shayar da su ruwa akai akai, ma'ana za mu buɗe musu ƙofofin arziki. Kuma kamar yadda Annabi Nuhu yake cewa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, shi ne mai gafara ne, zai buɗe muku ƙofofin sama sai ta kwararo muku da ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kuma zai ba ku dukiyoyi da 'ya'ya da lambu-lambu da kuma ƙoramu. Ma'ana ƙofofin arziki za su buɗe muku idan kuka hau kan hanyar Allah. To ta yaya waɗanda za su ɗora ma kan hanyar an rena su, ta yaya za a hau kan wannan hanyar? Yana daga cikin dalilin da yasa ake taɓa to ɗalibi a karan kansa tun a sanda yana individual ɗinsa, fardinsa, yana tilansa, ya gane cewa daga nan matakin ake. In ka saba da raina malami, to ko ka girma duk wasu malamai ko wa'azi suke a gari ko rubuce-rubuce suke yi ko labarin su kake ji, sai ka ji ka kasa samun ƙwarin gwiwa ka girma saboda ka saba da raina makusantan ka ma malamai. Yana da kyau ɗalibi ya lura da irin wannan. Ba shi ba furici mara kyau ga malami a gabansa ko a bayan idonsa, ko ya goyi bayan wasu surukai. Ko da ya san malami yana da wani aibu, ya riƙa kawar da kansa ga wannan aibin na malamin, kuma ya riƙa yi masa kyakkyawan zato. A malamin nan ya yi kuskure ne ko ya yi kaza ba daidai ba ne, amma shi zuciyarsa yana nufin alkhairi, to wannan sai ga ka zauna lafiya. Sai abu na gaba Kuma da aka ce amfanin a ta fuskar aikin abin da ilimin zai yi, ma'ana ta ɓangaren abin da ilimin zai yi wa wannan ɗalibi. To idan baka girmama malami ba, ilimin sai ka ji baya shigar ka. Sai dai idan kana jin malami yana shigowa ka ce, "Kai, wannan da Allah gaba ɗaya ma ya takura mana," ko na makamancin wannan. Ta yaya za ku yi karatu? Ya shigo tun farko ka sa ranka cewa ba shi da daraja, to ta yaya za ka koyi wannan karatu? Kaga ba za ka fahimta ba kenan. Sannan ta yaya za ka ke yawan tuno malamin, kana amfani da abin da yake gaya ma, kana aiki da shi a cikin al'amuran rayuwa, sai kana cikin ganin darajarsa, kana ƙaunarsa. Da zarar wani abu ya faru za ka tuna, ai malam wane ya taɓa gaya mana kaza, saboda haka ga hanya da za mu bi mu nemi mafita, ga hanya da za mu bi mu tsare kanmu, ga abin da ya dace mu yi a wannan babi. Amma in ka rena shi, bai kai darajar da za ka riƙa tuna wannan abu ba. Za ka ji gaba ɗaya karatun yana goge ma, sai ka ji karatun ba shi da albarka. Ko kuma ka ji ka haddace a kanka amma ba ka iya aiki da shi a zahirance, ba ka iya aiki da shi ta sigar da ya dace. Yana da kyau ɗalibai su fahimci cewa girmama malami ta ko'ina yana da amfani, kuma su ga kansu ɗaliban ne, ba ga malamin ba, kamar yadda muke jawabi. Lallai ɗalibi ya koyi girmama malami. Wannan kenan akan alaƙar ɗalibi da malami. Allah ya sa za mu koyi ɗabi'a ta girmama malamanmu, kuma Allah ya ci gaba da tabbatar da digadigan mu akan hanya ta gaskiya. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.